To, Allah ya ji kan da misali. Allah ya gafarta mashi. Kuma Allah ya yafe dukkanin kurakuran shi. Kuma ya huta.
Amma baba, abu da Allah ai tunda ai Alhaji ya yi mutuwa mai kyau. Saboda kaga bai yi jinya ba. Mutumin ku da ya mutu ba jinya ai mutuwa ta mai kyau. Da fatan Allah ya ji kansa.
Kai kuma wallahi ka cika shashinci. Mutumin da ya mutuwa ta fuji'a kai wannan magana a kansa. Ba sai da ya fatan kuma Allah ya sa ya cika da imani ba ko ya samu abin nan rahama.
Fahimta.
Mutuwa fuji'a bai.
Kuna ji ko? Yanzu addu'a ce tsakaninku da mahaifinku. Ita ce za kuna masa cikakkiyar ƙauna tunda yana kabari. Dan duk mutumin da ya mutu gatansa shine bayansa su dinga mai addu'a. To addu'an za ta bi shi har cikin kabarinsa. Allah ya ji kan mahaifinku. Allah ya mishi rahama. Sannu kin ji yarinya?
To Alhaji, ina da shawara.
To.
In zai yiwu kana ganin kuma ba wani matsala. Me zai hana Umaima ta zo ta zauna tare da 'yar uwarta?
Wannan ɗin? Ina ruwanka? Ka ji ne shiga shara ba shanu ko? Wannan ya hauka ne. Yaya dan kana auren yarta zaka ce kuma kanwata da nan wurin?
Ya kuma kiyaye kuma kiyaye wannan magana.
Ai sarbabi ne wannan ai.
Ba komai.
Gidan shi ne?
Abdullahi, wannan ba wani abu insha Allah. In dai wannan yarinya ce, nan ma ai gidansa ne ita ma.
Hajiya, ba ta uwa ba ne, dai nake ai shine hankalinka taimaki dan uwanka musulmi.
Gaskiya ne.
Saboda in ta zauna tare da ita tamkar tana tare da mahaifinta.
Ai sai nan ma gidansa ne ita ma ai. Ba komai insha Allah.
Duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi.
Gaskiya ne.
Ba na ce ba ta sani ba ne Hajiya. Ina ganin ya dace haka.
Gaskiya ne. A ai dai magana wannan yarinya ce ba komai Abdullahi ya bata kansa zama ba komai.
A to ka yabo wasu ma bayan ita duk muna iya yabo mutan garin nan ma.
Salamu alaikum. Lafiya?
Lafiya lau.
Me yake faruwa ne?
Ba komai.
Kuma akwai abin da yake damun ka.
Ba wani abin da yake damuna. In da akwai wani abu ai zan faɗa miki.
Ban maka laifi ba.
Ba abin da kika yi.
Dan Allah in yi ma laifi, dan Allah ka gaya min.
Ai kin sani ba kya laifi. Ba kya laifi, kin sani ai.
To dama akwai magana da na so in gaya maka. To amma kuma yanayin da na ganka, na gaskiya bara in bari idan ka sauka daga yanayin da kake ma magana.
To wani irin yanayi nake? Ai babu wani abu ko ta wani babban dalili da yasa ki zo don kin same ni cikin wani yanayi kice kin fasa ki faɗa abin da ke tafe da shi. Menene to?
To na ji albishirinka.
Kina da mijin da ya fi ni?
Babu. Albishirinka.
Goro fari.
To, ka san takardar da na tura ta neman aiki.
Aha.
To yanzu an turo min da offer.
Eh?
Yanzu an ce ranar Monday in fara zuwa aiki office.
Kai kai kai, gaskiya na yi murna, na yi farin ciki. Ubangiji Allah sa alkhairi.
To amin.
Gaskiya na yi farin ciki matuƙa.
Kaga yanzu na zama mai office.
Mun zama masu ofis. Ko?
Gaskiya ne.
Ba damuwa, Allah ya tsare, Allah ya shige mana gaba.
To amin.
A dai kiyaye.
Ba damuwa insha Allah. To kai dariya. To, sai.
Alaikum salam. Ai yayana. Sannu zuwa.
Anisa. Ke kaɗai a zaune?
Wallahi ni kaɗai.
Hala kala ne. Ke kenan kullum kallo, kullum kallo.
Wallahi kallo.
Ba ki gajiya Anisa. Kullum kallo.
To ya za a yi? Dole a yi. Ya za a yi?
Ga wannan na kawo miki.
Ka yayana. Kai ba ka gajiya?
Sai a ɗinka a sa a yi shiga mai kyau.
Duk ni kaɗai? Ka na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara baka zaman lafiya da antina ya ƙara baku haɗin kai.
To amin. Ai zan tafi na jikin wata addu'a da na ji daɗi.
To.
Na gode.
Na gode yayana. Wow. Kai. Na gode wallahi. Kai, gaskiya na ji daɗi.
Allah ya saka da alheri. Kai! Gaskiya duk matar da ta samu ya Abdullahi a matsayin mijinta ta fi kowace mace sa'a miji a duniya. Kai! Na gode. Kai! Ai night ɗin ya haɗu. Bikin ya haɗu.
Ni na so in je gurin bikin nan. Amma kin san ba yadda zan yi.
Kin san me aka dinga rabawa a wajen kuwa? Irin plasma TV ɗin da aka dinga rabawa. Kin san sunan wannan ɗin kuwa?
Salamu alaikum.
Red Night. Ah, ya san da zuwa. Hatta rice ɗin da aka ci a wajen rice ne. Komai rice. A aikin yi nufin.
Abdullahi.
Anisa.
Yaya ne?
Kawai ina sauraron ƙanwata na tana ta labari.
Yaya ne ko dai?
Ko dai ne? Ƙanwata ko dai ne?
A'a to ai na ga da ka shigo kallon ne ni.
Ba dole in kalli ƙanwata ba. Kallon ƙanwata zai zama matsala tare da ni. Ba zan kalla in kalle ta ba.
Gane, kin ne aka rarraba a wajen? Waya aka dinga rarrabawa a wajen gidan biki.
Ni kaina na zo miki da wata waya. Na ga ta dace da ke. Wannan ita ce waya.
Yaya na gode.
Waya.
Anti ka isa bintuwa. Ki ce ni godiya har mun kyauta. Bari in miki hoto.
Mata kenan.
Hoto manya kin ga.
Gaskiya abin da waya ki dan Allah ki miki ce mishi na gode, na gode, na gode.
Je ki ɗauki abincin.
Wani ni zan iya cin abincin ne ma wannan wayar da aka kawo mu. Kai.
Lalata shi daga nan.
Ai zuwa zan yi same shi in ƙara godiya. Kai. Dole ne kai.
Zo nan.
Ai gaskiya ya.
Ke.
Yayi wallahi tallahi.
Ki zo na ce ki.
Sallama? Na gajiya. Ya lafiya lau. Ya har yanzu ki tashi ba?
Eh, yanzu nake kan tafi.
Wato ayyuka sun yi miki yawa a kina a gaban ki ko?
Wallahi.
Ina sane kin tunkuɗo miki ayyuka. Have a seat. Anisa, ko kin kula da cewa ko da ke bai kamata a ce na fito na fita miki ba, amma yabon gwani ya zama dole ne. Kin kula cewar duk ofis ɗin nan babu wanda nake ɗaga darajarsa da martabarsa kamar ke? Kin kula cewa duk cikin ma'aikatan wannan kamfanin ke ce na fi ba wa dama fiye da kowa? Ba wani abu ne ya kawo ta ba. Kawai saboda haziƙancinki da juriyarki da kuma sadaukar da lokacinki da kike yi domin ki ga cewa kamfanin nan ya ci gaba. Babu mota, babu wata takarda da zan militin zuwa gurinki wanda ake dan samun saɓani ko kuma ɗan lokaci ɗan tsayi da ki aiki a kai ba. For that, kamfani ya baki wannan lambar yabon musamman kuma ni. Allah ya saki ɗauke da haka. Anisa, ya hanzari ba gudu ba. Akwai wani ɗan kishi da ke damuna a zuciya. But idan na bari ban faɗa ba, ina ganin cewa kaina na cutar. Yanzu kin kula da cewar ko ina ƙaunarki?
To amma abin da nake so ki gane wannan abin shi so da ƙauna ba lokaci da yake shiga ba. Sai har ka ta bin diddigi ka ga mu'amalar ka da wanda kake so ku mu'amala ta zo daidai. To na gama yabawa da duk wani abu da nake da shi yasa ni kuma na ga zuciyata ta haɗa su da soyayya a gare ki. Ma'ana ina so mu cakuɗe mu kuɗi mu zama ɗaya. Amma ban san me ke ranki ba.
Amma sa abin kamar da wuya.
Ba wani wuya, duk abin da ya zo maka daga Allah ne. Kuma so ne tsakani da Allah kawai, ba wani abu. Anisa, na baki lokaci ki tare a kai. Ki je gida. Kin ji? Ki je kawai tunda kin tashi. Zan koma cikin ofis.
Abdullahi. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wallahi tallahi aiki ne min yawa a ofis shi yasa na daɗe. Dan Allah ka yi haƙuri. Kuma na san cewa ka yarda da ni ka amince min shi yasa har ka bani nake yin wannan aikin. Dan Allah ka yi haƙuri. Da na shigo na duba falo na duba cikin gida dai ina neman ka. Ban gan ka ba. Shi ne na yo nan direct. Ko na sai yanzu yunwa kake ji.
Madalla.
Dan Allah ka yi haƙuri yanzu bara in je in dafa maka abinci. Na san yunwa kake ji.
Anti, jiya ina ta jiran ki gida da wuri in baki labari. Kin ga soyayyar da yayi min jiya kuwa? Ba magana. In ga miki super exclusive. Gizna, in ga miki shadda gizna, green da blue. Super.
Abin da ke faruwa ko? Wato yau ban fahimci lissafin nan ba.
Ka san dai kai musu
Kin gani? To wannan ina ganin wannan kuɗin yayi haka.
Me haka?
Ya ke?
Amai? Ke?
Ya Ke Umaima.
Ke? Ke?
Umaima.
Ke? Da zo nan! Ke ba magana ake miki ba ne? Me? Da.
Ya.
Amai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wanda ya faru ne?
Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhaji, kaga inda take ta amai ta shigo. Kin ga ta bata Yadda ga hannun gurin.
Ta samu jibi?
Amma ba take yi fa.
Wanda ya faru ne haka ne haka ne wai?
Ta bayyana sunan wani wasa wai shi ta bayyana.
Me faru?
Alhaji ciki ne fa da ita.
Ciki?
Ciki shege gashi nan.
La ilaha illallah.
Ciki ne kai kuka.
Subhanallah.
Kuka me zaki min? Dama ni na ga take taken ta a gidan nan. Yan kwanakin nan gaba ɗaya laulayi take Alhaji.
Subhanallah.
A'a to yanzu abu kunya zaki ja mana kenan? Ni dai na san wallahi tallahi ba balle ba zai aikata wannan ba Alhaji.
Ai shi sa na gaya miki yaron nan Abdullahi duk yadda aka yi da saninsa a cikin wannan al'amarin kuma menene? Kin gane nan
Ki faɗi wani shege ne miki.
Yo billahi da kai shigo nan kuce zauna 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 zauna. To ga abin da ya faru. Na ce kai ga abin da ya faru.
Alhaji me ya faru?
Cikin da kai mata ne i bayyana gashi nan.
Ciki. Abin da ya faru magana tukuna ya ka sadu da ka ba ne ka sa ka yayin mutane. Wannan ya hauka ke da rashin mutunci.
Kuna hauka ya ka janyo mana abin kunya.
Kuɗi hauka ne a gaya maka?
Alhaji, gaskiya ba ni ne.
To.
Kariya muka yi maka kenan.
To.
Duk take take ka tsakaninka da ita muna kusa ido. Ba dabbobi ba ne, mun san me muke yi. Haka ake yi? Shikenan, yanzu ni abin da za a yi, Alhaji.
Eh.
Gaskiya yarinyar nan ta tattara nata ina ta da dama cin arziki aka zo yi, babu dangin iya bare na baba, ta koma can mahaifarta ya fi sauƙi.
A'a, ina zuwa da Allah.
A dole ne.
Ku da hankalinki. In ta koma gidansu kuma mu sai kama ina mu kuma.
Oho.
Mu zauna a nan a warware komai a nan dinga tafi gida. Sai zama ta nan mana.
Amma kin ji kunya wallahi, kai ma ka ji kunya. A cikin gida, a cikin gida abun kunya. Sai ka ce dan Allah ina so aure ta. A roƙa a haɗa aure ne, sai a haɗa auren. Amma ka dinga sakewa.
Amma Hajiya. Kar ka nuna mu hannu ka cinya.
Hajiya ne.
Ba za ka nuna.
Sai ne ne da kilan zakin ka sai kuma malam gari. Ka ƙyale shi ya faɗa abin da ya ga dama. Ƙarshen ta faɗi baƙaƙen maganganu ne a kai.
Muna abu kunya har ina.
Kuma shi kenan sunan gidan nan zai ɓaci. Abdullahi ya ɓata gidan nan suna. Cikin shege. Cikin shege, kun ji kunya wallahi.
Ikon Allah.
Ni yanzu da me za ni gidan biki a kai?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Eh, zo, zo. Zo nan da ci. Me yake a ofis yanzu ba ki dawo? Sai yanzu yanzu yanzu.
Ah, kamar yaya? Ban gane ba.
Ki san matsayin aure, ki san me aure, kuma kin san kina da igiya uku a kanki, amma ke zuwa ki zama ki abin da kika ga dama.
Kamar yaya ban gane ba? Ka san dai aikin ofis nake, zan baro aikin da nake ne inda in taho gida, kuma ka san ofis na wasu abubuwa ni nake kula da su, akan me?
Yanzu kina so ki nuna min cewa aikin ofis ya fi aikin Allah. To ki sani, ko me yayi farko zai yi ƙarshe banda ikon Allah. Kuma ki tsaya ki yi tunani, ki kula.
Wai da Allah da Allah, kin san irin san da nake miki ba? Wato abin da nake so ki gane shi, ba za ki tabbatar da irin san da ƙauna da nake miki ba a zuciya. Allah kaɗai shi ne yake sanin sirrin da ke zuciyar ɗan adam. Anisa, na yi nisa a sanki, ba zan iya controlling ba. Anisa, I love you to the extent that duk wani abu da zan yi ke nake gani a jikina. Anisa, ba a taɓa halittar wata ababa a duniya ko ba a taɓa halittar ɗan adam, musamman a jinsi irin namu, kuma a ce mace, da nake mutuwar so irin ki ba. Kunya ta riga ta ƙare tsakanin da ke, dole in dinga fitar ko kuma in dinga amayar da abubuwan da ke cikin zuciyata. Ki haƙuri.
Ba damuwa. Almustapha kenan. Ni ka san irin son da nake maka? Ba abin da zan kira ka, sai dai in ce maka masoyina, mijina, kuma uban ƴaƴana.
To ai irin wannan sai ki sani in bugu da bango jini ya fito kuma in lashe ɗauka strawberry. Irin wannan fasa kai? To, ni da abin da aka yi ina saka shi da daidai munzalin yanayin mizanin abu.
Ba za ka fasa ba.
Na baki kyautar naira miliyan 2 wanda wayarki za ta yi ƙara, za ta yi kowa lokacin da ya shiga cikin akauntun ki. Na san kina da alert, wayarki za ta nuna miki cewa naira miliyan 2 ta shigo ranar. Da fatan ba za ki raina ba.
Amma na gode. 2 million. Kai, amma na gode. Allah saka da alkhairi. Saboda haka yanzu ina zuwa gida zan baka Hajiya ku gaisa.
Wato saboda na yi miki kyauta shi ne yau za ki bani hajiya mu gaisa, da ki bani hajiya mu gaisa ba ko? Ba komai dai.
Ba haka ba ne ba. Ka gane ko? Ai ka san idan mutum ya maka abin alkhairi kakan so ka gaya wa manya domin amai godiya, haka nake nufi.
A Hausawa idan ban yi kuskure ba sun ce yaba kyauta tukwici.
Haka yake.
To wani tukwici za ki iya yi mini dangane da ke ma farin cikin da kike samu da na daɗaɗa miki zuciya?
Albishirinka.
Goro.
Ni da kai matuƙa raba.
Ni da ke mutu ka raba? Wallahi magana aure na ta taso kuma an kusa. To don haka duk tsare-tsare, to yanzu tsare-tsare nake so mu fara.
Ka ji magana abin da ke so ka faɗa ba zancen haihuwa ba.
In fact ma, insha Allah, ka gani ban daɗe da dawowa ba, amma har Allah ya haɗa mutu mai maka laifi da ba mu je ba ka ganta ba yanzu.
Na auren? A ba laifi.
To amma bara in kira ta a waya domin ku gaisa.
A kar ka kira ta ba sai ka kira ta ba. Ai ni abin jin daɗi na da ka tabbatar min za ka aure. Ai ni ma auren nan biyu shi nake so. Na farko in fara gani a cikin yanayi na rayuwa.
To ka
Farko in gani kaina na kasance tare da auren kuma Allah ya sa ina gani. Sannan kai kanka da muke abutaka wadda ba ta masaltuwa in ga ka ce ga da za ka yi aure ni wani irin shagali zan yi a ranar da gani.
to amma dan me baka taɓa ce da ni in zo gidanka ba ko na san tun da na zo kwanaki na nawa ke kawai na yi maka uzurin baka ni ma kuma ba na zama na yi wannan uzurin.
So,
To amma abin da nake so tun da ka ce ba zan kira ta ba, ni da abin da babban abokin ango ya ce shi ne abin. Kaga tsare-tsaren da zan fara kenan yanzu ba za ka yi magana da ita ba sai dai ka ganta face to face. Na yarda wannan.
to ai yafi zan fi mutunci a gare ka.
Na yarda da wannan. Na yarda.
Me ne masa magana, eh? Me na kina ganshe shi? Ba ki jin faɗan da baba ya a gida, eh? Wa ya ga miki cewa in kin ga namiji a wajen zaki mai magana ba haka darajar mace take ba. Ki tafi gaban nan. Ko ma waye shi me na tsaya ki mai magana har na miki.
Sai Abdullahi, sai an jima. Yayana, kai za ka gaskiya? Wani yas yanzu ga rayuwa ta yadda ta kasance. Na janyo wa kaina abin kunya, na janyo wa kaina abin faɗa. Yanzu ya ‘yar uwata za ta kasance, ya rayuwarta za ta kasance, ya za ta ji, wani hali za ta tsinci kanta. Na bi son zuciya, na bi ruɗin sheɗan. Ya yaudare ni, ya ci amana ta, ya ci mutunci, ya ci amanar mahaifina. Allah, Allah ina roƙonka, Allah ka yafe min. Allah ka yafe min. Allah ka gafarta min. Allah albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ka gafarta min. Allah ka yafe min zunubaina. Allah ka yafe min zunubaina. Allah na gode maka.
Suna na harkokin hawa biyu ce da ni.
Godiya dubu.
Amma kin san ai ba zan ɗan bar ofis ɗin da ki ba dai ko?
Ah, ina zuwa. Bari da kuma fayil ɗin nan kai tsaye.
Ina son yarinya nan da yawa. Hello? Hello, wa ke magana ne? Wani wace irin maganar banza ce zaka ce da ni wai mijinta ne yake magana? Irin ku ne irin mazajen nan da ba su da tarbiyya ba da'a wanda ba a koya musu karatun tarin a gida ba. Yarinyar da kasancewar bai fi kwanaki a ɗaura mata aure ba da ni ka zo kana kira wai mataka. To bara in gaya maka idan kana neman zaman lafiya ko kar ka ƙara kiran wannan layi. Idan kuma ka ƙara kiran wannan layi wallahi tallahi ni da kai ne kana magana ne da mijinta wanda za ta aura nan da 'yan kwanaki. Wawa kawai. Bara ta zo ma in ji ma waye. Da wallahi da a taɓa wannan yarinyar wani mutum ya je ma ce wai yana santa na rantsi da Allah da annabi gwanda ya je ya rungumi transformer da aka shekara ana zuba mata ruwa a jiki da wuta a jikinta in gani. Wai Anisa me yasa da Allah da annabi duk lokacin da zan ganki sai kin koma min wata sabuwa ne?
Da gaske?
To yanayin magana wasa ne.
Da matan haka ne.
Da Allah zai yi mu tare.
Ya kamata mu tafi mu mai da ke gida, to amma wallahi akwai abokina da nake jira wanda kuma ya kamata ku haɗu da shi saboda shi zai zama mun best friend ranar bikinmu. Kin ga ya kamata a ce kun san juna. To wallahi tun ɗazu shi yake jira, amma ban sani ba dai, na san dai yanzu yana kan hanya. Wani irin kunya kuma. Wani irin kunya ke ki dole sai an ganki. To in ya shigo ki rinda fuska. Shikenan. Come in.
Ina da salama shi. Salama alaikum. Alhaji Mustapha.
Malam Abdullahi.
Ya aiki a ilimi.
Wallahi lafiya.
Alhaji Mustapha.
Samu wuri ga mara da gaji.
Ina gudu.
Wallahi yanzu yanzu nake gaya mata. Wallahi ka ga ta ko saboda kunya ko? Dalilin da fuska. Amarya.
Amarya? Ina jin labari. An dame ni, an dame ni. Aka ce shin ƙarshe ma in zo ga ke in ganki ido da ido. To ni ga ta rufe fuskanta.
To gashi daga.
Gidan Dola. Mama shasha a gidan Dola.
Daular Nairori.
Ne inshora bonanza a gidan
Mama shasha a gidan Dola.
Daular Nairori.
Sai ta wani takun iko a gidan Dola.
Mama shasha a gidan Dola. Daular Nairori.
Ka sai ta wani takun iko a gidan Dola.
Bajinta sai a gidan Dola su ba karanta. Ka sai ta